Ko ba nassi, duban asali ya isa a yi tawassuli da annabi. Ba dan shi ba da ba a yi kowa ba, asalin kenan. To wanda aka yi shi dan kai, dan ka ce a yi min dan shi, ka yi laifi? To annabi alaihi salatu wassalamu shi ne ka ce Allah ya yi maka dan shi yake yi. Idan Allah an ce Allah dan annabi, to kar ka ce wai za a yi an yi ne, dan ya yi alkawari inda an kama kafa da annabi, to shi kuma alkawarin da ya yi ba ya yi alkawari ba a nassi zai, a'a ya yi. Saboda haka kuma ibada ce, yayin da ka ce Allah yi min dan manzon Allah, to diwanin ka cika yake da lada da Allah yake rubutawa. Kuma tun kafin manzo Allah ya bayyanar da halittarsa, ya fito da shi tun yana ɓoye a ƙudurorinsa, ake ta tawassuli da shi. Shine zaka ji a nasi an ce ana tawassuli da shi tun gabanin ba a halicce shi ba. Shi halittacce ne, a'a, fitar da halittarsa ne. Shi sa nasi ya faɗa, ya kasan abin so na Muhammad tun ban halicce shi ba, ma'ana tun ban fitar da shi cikin halitta ba. Kai Adamu, annabi Adamu yayyai ya lallaba halara bai samu shiga ba, da ya ambaci annabi sai Allah ya karɓe shi. Sai hulɗa mai ƙarfi ta faru tsakaninsa da Allah, har da hira har da mu'amala. Allah kuma ya ƙara masa farmoshi, ya zaɓe shi, ya daɗa ɗaukaka shi. Dama inna za a je ɗin kenan. Saboda haka ‘yan uwa, bayan Allah babu lissafi, babu adadi na annabawa da manzanni. Kowa da ka sani, babu annabin da Allah yi a 100,000 ɗin nan da 20,000 da 4,000 har da shi, babu a cikin wanda suka faɗi adadi kenan. Babu wani annabin da bai da hulɗa na tawassuli da annabi Muhammad. Dukkaninsu kowanne akwai hulɗar da yi da Allah ya samu abin nema da sababin kamun kafa da manzon Allah. Haka a zamanin rayuwarsa sahabbai suke tawassuli da shi a gabansa, har ma shi ma ya yi umarni a yi tawassuli da shi. Don mun ga hadisin makaho, kowa ya san hadisin nan ingantacce da Muslim ma ya kawo shi, da ya zo wajen manzon Allah yana lalubawa, ya zauna ya gaida annabi. Me ya ce da manzo Allah? Ya ce, ya Rasulullah, ka roƙan min Ubangiji ya dawo min da idona, rashin ganin nan ya dame ni. Annabi ya ce, ai lada da samun yarda da Allah yake wa muminin da ya rasa ido ba ya ishe ka ba, ka zaɓa wannan ya fi ko kuwa? Sai ya ce, ya Rasulullahi, na yarda da wannan, amma ina son a dawo min da idona. Wannan sahabi makaho ya isa sahabi mai hankali mai hikima, tunda annabi yana nuna masa bala'in rashin ido yana zama kafara ga mumini. In ya rasa ido ya haƙura, to a lahira ba shi da matsala, saboda zai samu lada, zai samu kusanci. Amma shi wannan makahon sai ya ce, eh, ya yarda da haka, amma ina ya Rasulallahi, roƙon min Allah ya dawo min da gani. Mai annabi ya ce? Sai ya ce, ce ne Allah don alfarmar annabinka Muhammad. Ga shi ke faɗa, shi ne Muhammad ɗin, ka dawo min da ganina. Yana faɗi bai rufe baki ba sai ido ya buɗe, ya dawo tangaran. Na ce, to kaga dabara da hankalin sahabi makaho, ana buɗe ido ya fara ganin annabi. To ka ga ladan da faralar da ibada da ta kai ganin annabi. To kana cewa Allah idan annabi yake a gabansa, shi ya ce, kuma gashi annabi Muhammadu. Sannan Allah ya umarce mu da cewa mu nemi tsani, mu yi wasila, mu nemi tawassuli zuwa gare shi. Ba a zuwa gunsa sai an kama kafa, sai an yi tsani. Fabtagu ilaihi wasila. To mun san yadda Maulana Sheikh Ahmad Tijani ko a Jawahirul Ma'ani ya fassara cewar wannan wasila tsani, babu wani tsani mai ƙarfi, mai ɗaukaka, mai girma da yake maza maza ya kai bawa zuwa ga Allah sai annabi Muhammad. To ashe Wasiɗan mu zuwa Allah shine Annabi Muhammad. Kuma hadisin da hakimu ya rawaito daga Sahal dan Sa'id ko mun ji Annabi da kansa ya ce ku bayi ku yi tawassuli da alfarma ta gun Allah, domin alfarma ta gurin Allah babba ne, duk wanda ya kama kafa da shi za a yi masa. Saboda haka muna roƙon Allah ya zara mu, ya daɗa zara mu cikin masu tawassuli da manzon Allah. Allah ya raya mu akan haka, ya kashe mu akan haka. Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu daga waɗanda suke ganin ba za a yi hakan ba. An ga saboda haka ma a shirme, an ce ma ba ceto, ba tawassuli, to duk wannan Allah ka tsare mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa mana imani, ya ƙara mana ikon bin Allah da bin manzansa, ya arzuta mu bin sunnoninsa. Kuma muna roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasarmu, ya tsare musulmi inda duk suke. Allah ya wargaza kafirci da kafirai dan albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kare mu soyayyarsa, ya ƙara ba mu ikon bin sa da son juna da.